Ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe. Wannan mai takarda ta biyu sai da ya haɗa ni da Allah sannan ya ce in karanta cewa ya ce da ina cikin waɗanda kullum sai sun zage ka, sun faɗi bakar magana a kanka, amma dan Allah ina fatan ka yafe. Yayi magiya ke sa na karanta. Ubangiji ta Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Dukkan mutumin da ya zage ka ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai ya zanto kana da haƙƙi, yana da haƙƙi ne ya zage ka, kai masa ba daidai ba, ko kuma ya zanto ba ya da haƙƙi haka kawai dan ya zalunce ka ya zage ka, kaga ɗaya daga cikin biyu ne. Da haka roƙon da nake, ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni a sanadiyar na yi masa ba daidai ba, na shiga haƙƙinsa, ya Ubangiji ka sanya zagin nan ya zamanto sanadiyar kankare haƙƙinsa da ke kaina. Ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe. Da kai da wanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda shine hukunci. Allah ya.